An haifi Annabi a garin ne, shi yasa Allah ya sa wannan garin ya samu irin wannan daraja. Sai Madina. Madina in ka je kai sallah, za ka samu sallah ta fi sallan a wani Madina da sallah, domin Madina Annabi na gurin. Tunda ko Annabi na gurin, ashe sallan Madina ya fi sallan Makka, tunda Annabi na gurin. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa zuri'an shi duk su da a cikin Sayyidatuna Fatimatu Zahra, Allah ya kara mata yadda. Annabi ya haifi yara guda bakwai, Allah ya kara musu yadda. Ya haifi Abdullahi, ya haifi kuma Ibrahim, ya haifi Alkasim, mazan kenan guda uku. Abdullahi sunan baban shi ne ya sa ma kanshi, Kasimu sunan shi ne, Ibrahim kuma sunan kakan shi ne, Annabi Ibrahim. Ya zo maza a mata, ya haifi Sayyidatuna Zainab, ya haifi Sayyidatuna Ruqayya, ya haifi Sayyidatuna Zainab, ya haifi Sayyidatuna Ummu Sulaim. To kaji matan da ƴaƴan da Annabi ya haifa guda bakwai, amma dukkan su waɗannan Sayyidatuna Zainab ta haihu, amma da yake ita ce babba a cikin ƴaƴan Annabi, ita ce wadda na Hadijatul Kubra ta fara haifa. Duk matan Annabi kuma, Nana Hadijatul Kubra ita ce ta haifan mai Annabi ƴaƴa duka guda shida. Sai kuma Sayyidatuna Mariyatul Qibtiyya ita ce ta haifi Ibrahimul Mu'azzam. Sai ta Zainabu ita ce aka fara haifa, amma Zainabu ta haihu, ta haifi ɗa. Wannan ɗan shi uban wannan ɗan bai musulunta ba sai da aka je wani yaƙi. Surukin manzon Allah ne. Yaron ne in Annabi zai yi tafiya sai sa yaron aka faɗa sallallahu alaihi wasallam, in zai je sujada sai ijiye. Ɗan Zainab ne. To ana nan, Zainab da aka je yaƙi aka kama mijinta, ba san an kama mijinta ba. Sai aka ce ya za a yi da su, a karkashe su? Aka ce a kowa ya biya haraji. Sai aka ce to a sa haraji, kowa ya kawo abin da yake da shi. Da aka zo kan surukin da komai, shi bai da komai, me zai ba da? Bai da komi. Sai aika da Zainab ta ji labarin ga abin da ake so a yi wa mijinta, sai ta ciro abin wuyanta, sai ta sa, ta ce gashi shine fansan mijinta. Ana ɗaga a gawa ne abin da ya kawo, wani abin da ya kawo. Zainab ana ɗaga, Annabi na ganin abin wuyan sai ya kama kuka. Aka rasa, hankalin Annabi ya tashi. Annabi yana ganin wannan abin wuyan, Annabi ya ce Zainab ne, na Zainab ne. Sai ce wannan abin wuyan, abin wuyan Hadijatu ne, ita sa ma Zainabu a kayan aurenta. Sai aka ce ai mijinta ne yana ciki. Annabi ya ce in kun ga dama ku karɓa, in kun ga dama ku bai. Sai sahabbai suka haɗa kai suka ce Annabi na jin kunya, ya kamata mu girmama surukin Annabi. Ko kai ne ba za ka girmama shi ba? Sai aka sake shi. Kaga ya ci albarkan matan shi. Ashe akwai mazajen da suke cin arzikin matansu. To kaji yadda aka yi. To daga nan ba wata cikin 'ya'yan Annabi da suka haihu sai da tuna Fadimatu Zahra'u. Ita Fadimatu Zahra'u ita ce wanda ta auri Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuma karramallahu wajahu babanta ne kuma mijinta ne, domin kanin Annabi ne. Auren kuma Allah ne ya hada, ba wani ya hada ba. Amma da aka zo auren, shi Sayyidina Ali, wato Sayyidina Abubakar ya sona na Fadima, Annabi ya ce ba zan baka ba. Sayyidina Umaru ya sona na Fadima, Annabi ya ce ba zan baka ba. Sayyidina Usmanu ya sona na Fadima, Annabi ya ce ba zan baka ba. Sai can Sayyidina Abubakar sai ya ce Aliyu, ka je ka nemi Fadima ka aure ta. Sai Aliyu ya zo ya ce manzon Allah ina son Fadima. Annabi ya ce kana son ta? Ya ce eh. Sai shikenan. Can sai Annabi ya ce Aliyu, Jibrilu ya zo mini cewa Allah ya bani umarni ya haɗa aurenka da ‘yarka na Fadima, amma Allah ya haɗa aurenka da ita a can sama, matarka ce, amma ni a nan ƙasa ba zan baka ba sai ka kawo sadaki.